Mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shi gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1442 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2021 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalasi na uku, kuma muna cikin suratun Nisa'i. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 48, yau kuma insha Allahu za mu tashi a farkon aya ta 49, inda Ubangiji ta'ala ke cewa alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Ubangiji ta'ala ce alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum, baka ga waɗanda suke tsarkake kawunansu ba, su ne Yahudu, suna yi wa kansu taskiya, suna cewa su ne na Allah. Balillahu yuzakki man yasha. Ubangiji ta'ala ce Allah ta'ala shi yake tsarkake wanda ya ga daman ya tsarkake shi. Wala yuzlamuna fatila, ba za a zalunci mutane ko daidai da zaren tsagon ƙwallon dibino ba. Idan ka aikata aikin alkhairi, komin ƙanƙantansa za ka samu ladan a wajen Ubangiji ta'ala. A nan Allah ta'ala yana ba mu labarin Yahudu kuma yana hana mu koyi da su. Ya ce baka ga yadda suke tsarkake kawunansu ba, suna cewa su ne na Allah. Wani ba na Allah ba ne, su ne na Allah. Kamar yadda suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, suka ce su ne ‘ya'yan Allah kuma su ne waliyan Allah. Ubangiji ta'ala ya ce suna tsarkake kawunansu ne da kansu, maimakon su bari Ubangiji ta'ala ya yabe su ya ce su ne na Allah, sai suke nuna wa mutane su ne na Allah. Sannan kuma a wata suran suka ce lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara, suka ce babu mai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahude ko ba Nasari. Yahudu suka ce ba mai shiga aljanna sai su, Nasara ma suka ce ba mai shiga aljanna sai su. To duk wannan da'awa ne da baki, cewa su ‘ya'yan Allah ne, cewa su waliyan Allah ne, cewa su ne masu shiga aljanna. Wannan da'awa ce a baki suke yi. Ubangiji ta ƙaryata su, ya ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan shine burinsu. Abin da suke buri ya zama su kaɗai za su shiga aljanna, ba mai shiga sai su. Allah ta'ala ce ku kawo dalilanku da hujjojinku inda gaske kuke yi. Saboda haka babu gaskiya a cikin wato ainihin da'awansu. To wannan ɗabi'a ce mai kyau, ai marar kyau mutum ya dinga da'awan cewa shine na Allah. Aka bari Allah ta'ala ya yabe ka, ko jama'a su gani su gane kai na Allah ne su yabe ka, amma ba kai da kanka ne zaka dinga bayani ba. A cikin suratul Najm Ubangiji ta'ala ce huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al-ardi wa id antum ajinnatun fi buduni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ta'ala ya ce shine ya fi ku sanin kawunanku, domin shi ya halicce ku daga ƙasa tun lokacin da kuke wato ɗan tayi ko ‘ya'yan tayi a cikin cikin mahaifanku. Allah ta'ala shi ya halicce ka, shi ya san ciki da wajenka. Saboda haka shi ne zai yi bayani a kanka, ba kai ne za ka yi bayani a kan kanka ba.
To sai Ubangiji ta ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunanku, kar ka dinga yabon kanka. Allah ta'ala shine ya san suwaye masu tsoron Allah. Allah ta'ala shi ya sani, domin manzo sun ya ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, yushiru ila sadrihi thalatha marrat. Manzo Allah ya ce tsoron Allah a nan yake, a nan yake, yana nuna zuciyansa, yana nuna kirjinsa. Saboda haka tunda tsoron Allah a zuci yake ba a zahiri ba, to Allah ta'ala shine ya san wane ne mai tsoronsa. Saboda haka kar ka yadda ka yaba kanka ka dinga cewa kai na Allah ne, kuma kar ka yadda mutane su kai ka su baro ka su dinga yabonka, kana kaɗa kai kana nuna cewa ka gamsu da abin da suke faɗa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Miqdad bin al-Aswad ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nahthuwa fi wujuhil maddahin turaba. Yace manzo Allah sallallahu ya umurce mu abun da mu zuba ƙasa, mu tula ƙasa a fiskan masu yabon mu. Idan mutum zo yana yabon ka yana faɗa abin da ba haka ba ne, ka ɗebi ƙasa ka watsa masa, gobe ma ya saki. Amma ka ƙyale shi yana ta faɗan abin da ba daidai ba ne, kai kanka ka san baka siffantu da wannan siffan ba, to kana ɓata wa kanka lokaci, kai ba mutumin kirki ba ne, kana kwaikwayon Yahudu ne. Sannan haka na hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzala sama ya ji wani mutum yana yabon wani a gabansa, sai manzala sama sai ya gaya mai yabon ya ce wai haka kaɗa ta unuka sahibik, ya ce kai to ka yanke wuyan mai abin nan abokinka. Idan ka zo kana yabon mutum a gabansa ka gama da shi, in dai mutumin kirki ne sai ya ji ya rasa inda zai shiga. Amma in ko dama ba na garin ba ne, to nan ne kuma zai gamsu da ko zai dinga nuna cewa abun haka ne. To wannan ba ɗabi'a ce mai kyau irin ta musulmi ba. Manzo sun ya ce in kana ahadukum madihan sahibahu la mahalata falyaqul ahsibuhu kadhalik wala uzakki ala Allahi ahada. Ne zama dole sai ka yabi dan uwanka, sai ka ce ina masa zaton haka, ina masa zaton alkhairi, amma ba na iya tsarkake wani ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan hadisan da wayannan ayoyin da makamantansu su suke nuna ɗan adam ya kamata ya rena kansa ne, ba ya dinga jin kansa cewa shi wani abu ne. Duk yanda kake ƙoƙari na ibada ko kaucewa sabon Allah, to ya kamata ka rena kanka ne. Ba wayonka ba ne, ba dabaranka ba ne. Al'amarin la haula wala quwwata illa billahi ne. Baka da ƙarfi na bautan Allah, baka da dabara na kaucewa sabon Allah sai da taimakon Ubangiji subhanahu wataala. To kuma duk ƙoƙarinka ai kana da naƙasu, ɗan adam tara ne bai cika goma ma. Akwai inda ka gaza, idan a wani waje ka yi ƙoƙari ka gaza a wasu wuraren, saboda haka bai kamata ka dinga ruɗan kanka kana yi wa kanka taskiya ba. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudu wanda kuma 'yan bidi'a suka ɗauke ta. Idan ɗan bidi'a yana maka bayani ko wa'azi zai yi, to za ka ga yana yabon kansa ne. Ko wa'azi zai yi sai dai ya bi kansa ko ya bi malamansa ko ‘ya'yansa ko makamancin wannan. To wannan ba ɗabi'a ce mai kyau. Ka gaya mutane abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma ba ka zo kana yabon kanka ba, ka tara jama'a kana musu bayanin kanka. Wannan ba daidai ba ne. Ubangiji ta'ala ce balillahu yuzakki man yasha. Allah ta'ala shine yake tsarkake wanda ya ga dama. Saboda me? Saboda shi ya san ɓoyayyun abubuwa, kuma shi ya san haƙiƙanin abubuwa, shi ya san halittansa. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya sani, wanda ya yi halitta, shi ya san abin da ya halitta. Allah ta'ala shi ne ya san ɓoyayyun abubuwa. To amma kai baka sani, akwai wani baka san kankan ba ma, domin ɗan adam wani lokacin bai san kansa ba, sai ya ɗauka shi wani ne, kuma shi ba komai ba ne, shi ba wani abun ba ne. To ka daina yabon kanka, ka roƙi Allah ta'ala ya tabbatar da kai akan imani da tsoron Allah, amma ba ka dinga bayanin kanka kana alfahari kana yabon kanka ba. Duk wanda kaga yana yabon kansa to akwai bidi'a tare da shi, ko da yana da awan shi Ahlus sunna ne. Ka tara jama'a, maimakon ka ce musu qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai ka zo kana musu bayanin cewa kai wani ne, kai mutumin kirki ne, kai bawan Allah ne. To wannan akwai alaman bidi'a a tare da kai. Ubangiji ta ala ya doka ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shi ya san mai tsoron sa, kar ku tsarkake kawunanku, kar ku dinga yabon kanku. Sannan Ubangiji ta ala ce wala yuzlamuna fatila. Idan har ka yi kyakkyawan aiki, to sakamakon yana wajen Ubangiji ta'ala. Allah ba zai zalunce ka ba ko daidai da fatil.
Fatil shine zare da yake tsakiyan tsagon dibinon nan wanda ana iya cire shi, kowane dibino yana da shi. To ko da wannan ne, Ubangiji ta'ala ba dai zalunci bayinsa ba. Ma'ana in kai aikin alkhairi zaka je ka tadda ladan a wajen Allah ta'ala. Allah ba azzalumi ba ne, bare sa ka aikin lada kuma ya haramta maka ladan ba. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ce inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah ta'ala baya zalunta ko daidai da ƙwayan zarra, ba zai zalunci wani ba. Idan kai kyakkyawan aiki ko da ƙarami ne, Allah yana ninninka ladan, ko da daidai da ƙwayan zarra ne. Saboda haka Allah ta'ala zai ninninka ya baka lada mai girma. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Duk wanda yake kyakkyawan aiki za a ninka masa 10 ne har zuwa ninki 700, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ka je lahira sai ka ga wato aikinka da kai ɗin, ko da kuma ƙarami ne. Hadisi ya tabbata daga wajen manzon Allah ya ce idan kai sadaka ko da da dibino ƙwaya ɗaya ne, idan ka je za ka samu ladan kamar manya-manyan duwatsu. Allah ta'ala bai zai zalunce ka ba. Kuma manzo sun Ubangiji ta'ala ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi ko ƙwayan zarra ne zai ga sakamakon sa ranar alkiyama. To ka dinga yin aikin tsakaninka da Allah, kana yin aiki tsakaninka da Allah, sai ka je lahira ka ga abun mamaki, za ka ga tarin lada fiye da yadda kake tamani. Ubangiji ta'ala ba azzalumi ba ne. A nan duniya wani zai iya saka aiki ya hana ka ladan ko ya tauye maka, amma Allah ta'ala baya yin haka. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu yi aiki da ikhlasi, ba mu zo muna yabon kanmu ba, don Allah ba tauye ladan wato ainihin bayinsa. Ubangiji ta'ala ce unzur kaifa yaftaruna.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Ubangiji ta'ala ce unzur, ka duba, kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhib, ya suke kirkiren ƙarya suna dangantawa Allah, suna cewa su ‘ya'yan Allah ne ko su waliyan Allah ne, su ne Allah yake so, ko su ‘yan aljanna ne. Ta yaya Yahudu da Nasara suke wannan? Ubangiji ta'ala ya girmama lamarin ya ce ka duba yanda al'amuran nasu yake. Wa kafa bihi ithman mubina. Wannan ya isa ya zama babban laifi bayyananne, ka kirkiri ƙarya ka dangantawa Allah. Idan ka zo kana maganar lahira kana cewa kai ɗan aljanna ne, kai ƙarya, domin baka da tabbas, abu ne na gaibu. Kamar kana cewa Allah ya ce kai ɗan aljanna ne kuma bai faɗa ba. Haka ne idan ka ce wani yana aljanna ba da dalili na Alƙur'ani ko hadisi ba wanda aka ware aka faɗi sunayensu ‘yan aljanna ba ne, to kana ƙirƙiran ƙarya ne kana danganta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To haka ne idan ka zo ka ce kai waliyin Allah ne, ta ya kai ka sani? Allah ta'ala shi ya san waye waliyinsa. Shine ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi kowa daraja a wurin Allah wanda ya fi tsoron Allah. Tsoron Allah kuwa zuciya yake. Kuma shine ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah ba su da fargaba, ba su da tsoro na barin duniya. Su ne waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala sannan suka ji tsoron Allah. Saboda haka ba bannan baka san kai ya gejin imanin ka yake ba, Ubangiji ta'ala shi ya sani. Saboda haka ka dinga ibada kana ƙauracewa sabon Allah don ka samu yardan Allah subhanahu wataala. To Yahudu su suke irin wannan ƙaryan, sun ce su ‘ya'yan Allah ne, Allah yana da ɗa ne? Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Sun ce su masoya Allah ne, su waliyan Allah ne. Ta ya kana cikin sabon Allah dumu-dumu kuma ka zo ka ce kai waliyin Allah ne? Ba Yahudi akwai wanda ya fi shi barna a bayan ƙasa, wanda ya nemi ya kashe annabin Allah, ya kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ya suka kangarewa manzala suka nemi yadda za su halaka shi, ba irin zagon ƙasa da ba su yi ba. Sun tona rami, sun shimfiɗa taburma, suka gayyace shi ya zo, suka ce bismillah bismillah ya zauna. Mala'ika Jibril ya gaya masa cewa rami ne, da yana faɗawa shi kenan. Ba irin makircin da ba su yi ba don su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma wai suna cewa wai su ne waliyan Allah kuma. To shi yasa galibi in ka ga mutum ya zo yana yabon kansa cewa shi na Allah ne, to zaka samu ba na Allah ba ne. Mutum yana cewa su ne na Allah, su ne masu shiga aljanna, su ne ma masu rabon aljannan ma, akwai masu rabon aljannan ma, su ne kaza, malamin su ko shehin su ko waliyin su shine kaza. To ka bari mana Ubangiji ta'ala ya tsarkake shi, ka bari mutane su gane da kansu. Amma wannan bayani kake, tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Baka da hujja a kanta. Wadda'awi lam taqum alaiha bayyinatun abna'uha adaiyahu. Duk da wanda bata da hujja, 'ya'yanta 'ya'yan shegu ne, ba 'ya'yan halal ba ne. So da haka baka da dalili akan wannan. To duk wanda kaga ya zo, ko da malami ne, ta inda ake gane dan bidiya kenan, ko malami ne ya zo yana bayanin kansa, maimakon ya nemi yadda zai ɗora ka akan shiriya, ya nisanta ka daga bata, sai ya zo yana ta bayanin kansa, yana ta maka bayanin shi wani ne shi. To wannan abun da ya tara mutane kenan? Ai ba mutane sun taru don su ji kai waye ba ne, sun zo su ji Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma kaji mutum yana wannan, to akwai bidiya tare da shi. Ubangiji ta ce ka duba yadda suke kirkiran ƙarya suna dangantawa Allah. Kuma suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Suka ce ai Yahudu da aka ce za ku shiga wuta, suka ce wutan ma 'yan kwanaki 'yan kaɗan ne kawai za su shiga, daga nan za a cire su. 'Yan kwanakin da suka yi wa annabi Harun tawaye, suka bauta wa ɗan maraƙi, suka ce iya wannan 'yan kwanakin ne kawai, in an shigar da su za a fitar da su. Kaga wannan duka ƙarya ne. Wa ya gaya musu? Duk wanda ya mutu yana shirka, har abadan abada babu shi babu shiga aljanna. So da haka duk wanda ya wa Ubangiji ta'ala ƙarya, to ya sani cewa ya yi babban laifi. Shi yasa Allah ta'ala ce wa kafa bihi ithman mubina. Wannan ya isa ya zama laifi bayyaninne. Akwai laifin da ya fi girma kaman ka danganta wa Allah maganan da bai faɗa ba. Ai ko manzo sama ka yi wa ƙarya, ya ce ka tanadi wurin zaman ka a wutar jahannama. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nari. Duk wanda yayi wa manzo sama ƙarya da gangan, manzo sama ya ce ya je tanadi wurin zaman sa a wutar jahannama. Kafin ma a zo ya je bukin kawai, don tabbas wutar jahannama ita ce makomarsa. To ballantana mutumin da yayi wa Ubangiji subhanahu wataala ƙarya, ina zai shiga, ina zai sa kansa? To duk mutumin da yake cewa shi na Allah ne, yana yi wa kansa taskiya, yana yabon kansa, duk inda aka je su ne na Allah, duk wanda ba su ba, ko da musulmi ne, ba na Allah ba ne. To wannan yana yi wa Allah ta'ala ƙarya ne, kuma Allah sai ya kama shi akan wannan ƙaryan. Shi yasa a je a dawo kuma sai sun yi ma inkarin Ubangijin subhanahu wataala. Sai kaji suna zagin Allah, sai kaji sun ɗauki haƙƙoƙin Allah sun ba wani daban, sun kwashe wa Ubangiji subhanahu wataala haƙƙinsa. Aljannan ma sai su ƙwace ta daga wajen Allah su zo suna ba wa mutane. Wuta kuma su karɓe ta daga wajen Ubangiji ta'ala suna jefa mutane ba tare da hujja ba. Saboda haka wayannan bidiyoyin suna nan a cikin mu kamar yadda suke nan a cikin Yahudawa. Sai ka lura ka gani wajen wane ne ya kamata ka karɓi iliminka. Imam Malik ya ce inna hadha ilma huwa damuka wa lahmuka wa anhu tus'alu yawm al-qiyamati fanzur amman ta'khudhuhu. Ilimin nan shine jininka da tsokanka, za a tambaye ka dangane da shi ranar alkiyama. Ka duba ka ga waye cancanta ka ɗauki ilimi wurinsa, domin wani zai je ya ɓata, zai je ya ɗauke ka ne je ya saka a wutar jahannama, ya lalata maka aƙidanka, ya lalata maka ɗabi'unka da ibadanka. Du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Suna nan suna kiran mutane, suna ƙofar wutar jahannama. Idan ka amsa da'awarsu, ka amsa kiransu, ka karɓi wa'azinsu, to za su je su jefa ka a wutar jahannama ne. Allah kiyaye. Sai Ubangiji ta ce alam tara ila allazina utu nasiban.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Ubangiji ta'ala ya ce alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi, baka ga waɗanda aka ba su wani rabo na littafi ba, su ne Yahudu, an ba su attaura, amma yu'minuna bijibti, suna imani da aljibtu shine gunki, wa taguti da kuma ɗagutu, wa yaquluna suna faɗa lillazina kafaru ga waɗanda suka kafurta su ne mushrikai, suna ce musu ha'ula'i waɗannan ahada min allazina amanu sabila, sun fi shiriyan tafarki fiye da waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai mushrikan Makka sun fi shiriya akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suke kirkiran ƙarya suna dangantawa Allah subhanahu wataala. A nan Ubangiji ta'ala yana ba mu labarin Yahudawa yadda suke imani da aljibtu wa tagut. Aljibtu wa tagut an ce wasu shahararrun gumaka ne na Ƙuraishawa. To Yahudu su ma sun yi imani da su kamar yadda kafiran Ƙuraishawa suka yi imani da su. Wasu malamai suka ce aljibtu ma'anarsa asihir, tsafi. Baka ga yadda Yahudawa suke imani da tsafi ba? At-tagutu kuma ash-shaytan shine shaytan.
Ba ga yadda Yahudawa suke imani da shaidan ba? Wasu suka ce aljibtu shine shirka da boka. Suna imani da boka, suna imani da shirka. Dagutu kuma shine kullu ma ubida min dunillahi wa huwa radi. Wato duk abin da aka bautawa ba Allah ba subhanahu wataala, in dai ya yadda da wannan bautan to sunansa dagutu. Aljibtu gunki, aljibtu sihiri, aljibtu shirka, aljibtu bokanci, dukkan wannan abubuwa ne na haramun wanda in kai imani da su zaka rasa imaninka ga Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya yadda da tsafi ai bai imani da Allah ba. Duk wanda ya yadda da boka bai imani da Allah ba. Duk wanda ya yadda da shirka ya kafurcewa Ubangiji subhanahu wataala. Wanda ya yadda da gunki cewa ya cancanci a bauta masa ya kafurcewa Allah subhanahu wataala. To haka nan ɗagutu, wanda ya imani da shaidan shine abun bautansa, shikenan ya bujirewa Ubangiji subhanahu wataala. Domin dukkan masu bautan gumaka suna bautawa shaidan ne, kamar yadda Allah ta'ala ce in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. Duk masu bautan gumaka suna bautan shaidan ne, suna bautawa shaidan kangararre. To ɗagutu, shaidan yana daga cikin ɗagutu. Kuma ɗagutu shine kullu ma ubida min dunillah, haka Imam Malik ya fassara shi. Duk abin da aka bautawa ba Allah ba to sunansa ɗagutu. So su malamai suka ƙara da wahuwa radin, in ya yadda da bautan, saboda me? Kada Annabi Isa ya shiga. Don akwai masu bautawa Annabi Isa. Annabi Isa ba ɗagutu ba ne don bai yadda da bautan da ake yi masa ba, bai koya musu wannan ibadan ba, su suka koya wa kansu wannan bauta. Amma abin da ya ce shine su bautawa Allah ta'ala shi kadai, kada su yi masa shirka. Ibn Qayyim ya ce abin da ake cewa ɗagutu shine kullu ma tajawaza al-abdu haddahu min ma'budin aw matabu'in aw muda'in. Duk abin da ka wuce gona da iri dangane da haƙƙinsa to ya zama ɗagutunka. Allah ta'ala shi kaɗai ake bauta, sai ka je kana bauta wa gunki ya zama ɗagutu. Ka je kana bauta wa shaiɗan, shaiɗan shine ɗagutunka. Ka je kana bauta wa wani mutum daban ko wani dutse, kana yi wa Allah ta'ala shirka, to ka imani da ɗagutu kenan, ba ka yi imani da Allah ba. Ko kuma wani abun bi, wato kamar malami kenan. Idan ka ɗauki malaminka a matsayin abun bautanka to shine ɗagutunka. Kamar masu bauta wa waliyai ko Shehu ne, suna cewa su ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala, tun suna ɓoyewa har sun fito a fili suna bayyanawa, suna cewa wannan shehinsu shine Allah, kuma shine abun bautansu, kuma shine lam yalid wa lam yulad. To kaga yanzu ɗagutun su kenan su wa'annan, ba su yi imani da Allah ba, sun yi imani da ɗagutu kenan. Ko kuma wani abun bi kamar shugaba, shugabanni, mutum ya ɗauki shugaba a matsayin Allah, ya ƙaddamar da umarninsa akan umarnin Allah subhanahu wataala. Wannan duk irin wannan abubuwan Yahudawa sun yi shi. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Sun riƙi malamansu da waliyansu su ne abun bauta ba Ubangiji subhanahu wataala. To ko da wani shugaba ka riƙe a matsayin abun bautanka, to shikenan ka riƙe shi shine ɗagutunka, ka yi tawaye wa Ubangiji subhanahu wataala, kuma sunanka ba mumini ba. Wannan yana nan a cikin musulmi, yan bidi'a waɗanda suke fifita wasu abubuwa akan Ubangiji subhanahu wataala su ɗauke shi su ne abun bautansu. Duk wanda ya haka bai da imani, kamar yadda ya tabbata a suratul Baqara, Ubangiji ta'ala ce faman yakfur bi taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha. Dukkan wanda yayi wa gumaka tawaye yayi imani da Allah, wannan shine wanda ya riko da la ilaha illallah, ya riko da igiyan da ba ta tsinkewa, ita ce la ilaha illallah. Wallahu samiyun alim. Allah yana jin abin da muke faɗa kuma yana sane da abin da muke yi. To ka kenan idan baka yi wa gumaka tawaye ba, imaninka bai tabbata ba. Dole sai ka yi wa ɗagutu tawaye, ka yi imani da Allah, to shine ka yi riko da la ilaha illallah. Amma ko da mutum ya ce maka musulmi ne, yana faɗan la ilaha illallah, amma kuma ya yi imani da wani daban yana bauta masa, to la ilaha illallahunsa ba ta yi ba, yana nan a kafurinsa. Don la ilaha illallah ma'ananta kore duk wani abun bauta ba Allah ba da tabbatarwa Ubangiji subhanahu wataala ibada. Shine ma'anar la ilaha illallah, ai la ma'budu bi haqqin illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Duk wanda ake bautawa Allah, bautan Allah ta'ala shine bauta na gaskiya na cancanta. Duk wanda ake bauta ba Allah ba, ana bauta masa ne a bisa wato ainihin barna. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce sai ka kafurce wa ɗagutu sannan imaninka da Allah zai tabbata.
To Ubangiji ta'ala ya ce Yahudawa sun yi imani da wato ainihin ɗagutu, sun yi imani da aljibtu, dukkaninsu gumaka ne, da kuma duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ya quluna lillazina kafaru ha'ula'i ahda min allazina amanu sabila. Bayan sun kafurcewa Allah ta'ala, sannan suna fifita kafurai akan musulmi. Suna cewa wai Qurayshawa, kafuran Makka masu bautan gumaka, sun fi zama akan shiriya fiye da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dama idan mutum ɓacecce ne, ai ɓatan yake fifitawa akan shiriya. Shi mutumin kirki shine ya san waye mutumin kirki, amma mutumin banza ai bai san mutumin kirki ba. Idan ana neman mutanen kirki, to mutanen kirki ne za a tambaya su ce wane mutumin kirki ne, wane mutumin kirki ne, amma ba mutanen banza. Mutanen banza dama adawa suke da mutanen kirki. Idan kana son a nuna maka waye ɗan bidi'a, to sai ka tambayi Ahlus sunna, domin Ahlus sunna su suka san su waye me, su waye yan bidi'a. Amma ɗan bidi'a ai bare iya nuna maka wane ya ce ɗan bidi'a ba ne, domin shi dumu-dumu yake cikinta, kuma kila ma wani bai san ma menene bidi'an ba kafin ya iya gane waye ne ɗan bidi'a ɗin. To haka nan mutanen kirki su suke gane bayin Allah na gari, amma mutanen banza ba za su gane ba. Saboda haka Yahudu ba su yadda da musulmi ba, suna cewa musulmi akan ɓata suke, su ne akan shiriya. Wannan shine Laraba suke cewa ramadni bida'i hawan sallah, wato kai ne kake da matsala amma sai ka ce wane ne mai matsalan, ka raba masa ko ka harba masa ciwon ka, kai kuma ka zame. Saboda haka Yahudu yana kan ɓata kuma bai yadda da musulmi ba, shi yasa yake fifita kafurai mushrikai akan wato ainihin musulmi, yana cewa sun fi ma wato ainihin musulmi shiriya. To sai Allah ta'ala ce ulaika allazina la'anahumullah.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Ubangiji ta'ala ce ula'ika wancaninka allazina la'anahumullah, su ne wanda Allah ta'ala ya tsine musu, wato masu irin wannan halin, Yahudu da Nasara, su kalli musulmi su ce gara mushrikai da su, gara kafurai da su, su tozarta addinin musulunci, su faɗi wannan, su yi imani da ɗagutu, su yi imani da gumaka, amma kuma suna cewa wai su ne akan shiriya, kuma kafurai ma sun fi musulmi shiriya. Allah ta'ala ya ce wannan Allah ya tsine musu, ya nisanta su daga rahmarsa, ba su ba samun rahmar Ubangiji ta'ala. Wa man yal'ani Allah, duk wanda Allah ta'ala ya tsine masa, falan tajida lahu nasira, ba za ka samu wanda zai taimake shi ya hana Ubangiji ta'ala ya azabtar da shi ba. Bai da mai taimako wanda zai kai shi aljanna, don Allah ta'ala ya riga ya kore shi wato ainihin daga rahamarsa. Saboda haka hanyar Yahudu daban, hanyar musulmi daban. Kar ka bi wanda Allah ya tsinewa, kai ma sai ka je ka shiga cikin tsinuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu kuma ka so bayin Allah na gari, su ne musulmi wanda son su zai ƙara maka imani kuma zai kai ka aljanna. Sai Allah ta'ala ce am lahum nasibun.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Ubangiji ta'ala ya ce am lahum nasibun minal mulki, wai Yahudawa da suke ta wa'innan abubuwan ko suna da wani rabo ne na mulki, wato ko sun mallaki mulkin da Ubangiji ta'ala yake ba wa bayinsa ne. Fa'izan inda za a kaddara su ne suka mallaki mulki, la yu'tuna nasa naqira, da ba za su ba wa mutane mulkin ba ko da da gwargwadon ɗigon bayan ƙwallon dibino, shine naqir, wato ko ɗan kaɗan ba za su iya bayarwa ba. Saboda haka kenan da a ce su ne Allah ta'ala ba wa mulki da arziki da ni'imomi, to da sai su haramta musulmi, saboda ba musulmi ba su da wani maƙi sama da Bayahude. Bayahude maƙiyinka ne, kar ka yadda wato ainihin da shi.
Ubangiji subhanahu wataala shine yake riƙe da mulki, shi yake ba da mulki, ba Yahude ba. Allah ta'ala ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka amman tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wataala ya ce ya kai wato Ubangiji subhana ka faɗa ya Rasulallah, ya kai Allah subhanahu wataala kai ne mamallakin mulki, kai kake ba da mulki ga wanda ka ga dama, kuma kake cire mulki ga wanda ka ga dama. Wato ka naɗa wannan kuma ka tuɓe wannan, wannan aiki ne na Ubangiji ta'ala. Kai kake ɗaga darajan wanda ka ga dama, ka ƙasƙantar da wanda ka ga dama. Dukkan alkhairai suna hannunka ne, kai ne mai iko akan kowa, akan komi. Saboda haka idan ka ga mutum yana da ya samu mulki, Allah ne ya bashi. Idan ya rasa kuma Allah ne ya ƙwace mulkinsa. Ko dai yana kan mulkin ya faɗi ya mutu, mulki ya ƙare, ko kuma yana kan mulkin a cire shi, kaga Allah ya ƙwace mulkinsa kenan. Sai kaga Allah ya ɗaukaka wani mutum ya samu ɗaukaka, to Allah ne ya bashi. Idan kuma ƙasƙanci ne ya samu, to nan ma Allah ne ya ƙasƙanta shi. Saboda haka duk abubuwan suna hannun Ubangiji ne subhanahu wataala. Kenan masu neman izza a wajen Yahudawa su sani suna ɓata lokacin su ne. Izza tana wurin Ubangiji ta'ala. Qul lillahi al-izzatu jami'a. Wato izza gaba ɗayanta tana wajen Ubangiji ne subhanahu wataala. So dukkan wanda suke neman ɗaukaka a wajen wasu ba a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala ba, suna ɓata wa kansu lokaci. Shi yasa sai na Umar yake cewa nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islami wa mahma ibtaghaina al-izza bi ghairihi adhallana Allah. Mu mutane ne wanda Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka mu da musulunci. Idan mun ce za mu nemi ɗaukakan ba ta hanyar musulunci ba, to Ubangiji ta'ala sai ya ƙasƙantar da mu. Saboda haka da arziki da mulki duk yana hannun Allah, ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Masu shiga bokaye saboda neman mulki suna ɓata wa kansu lokaci. Masu yin tsafi su shiga wurin matsafa saboda neman mulki suna ɓata wa kansu lokaci. Ka je kai asaran imaninka kuma ba lalle ne ka samu mulkin ba, kuma ko da ka samu mulkin ka yi asaran duniya da lahira, tunda ka yi asaran wato ainihin imaninka. Ubangiji ta'ala yana gaya kafuran Makka ya ce laula wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Kafuran Makka suka ce ina ma da wannan alqur'anin an saukar wa ɗaya daga cikin ko akan wani mutum daga ɗaya daga cikin alƙaryan nan guda biyu, suna nufin wato Makka ko Madina. Wai sun rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na maraya, ta ya za a bashi annabta har a saukar masa da alqur'ani? Suka ce ga manya-manyan mutane a Makka da Da'if. A Makka akwai Alwalid bin Mughira, a Da'if kuma akwai bin Mas'ud, akwai wato abun nan Urwatu bin Mas'ud al-Thaqafi. Suka ce to da a ɗauki ko Alwalid bin Mughira a Makka a bashi annabtan ma, ko kuma a ɗauko Urwatu bin Mas'ud a ainihin al-Thaqafi a cikin Da'if a ba su annabtan. Suka ce inda wa'annan aka bawa to da su yi imani, amma tunda manzon Allah ne sama ba za su yi imani ba. Kaga wannan hassada ne kawai, saboda an Allah ta'ala ya ɗaukaka wani wanda da suke ganin sa kaman ba komai ba ne. To shine Ubangiji ta'ala ya musu raddi ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, su ne suke riba wato rahamar Ubangijinka, kyautan da Allah ta'ala yake na arziki da mulki su ne suke bayarwa? Ai ba su ba ne. Nanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Allah ta'ala ya ce mu muke riba arzikin mutane a duniya, mu ba wannan mu ba wannan, ko muka ɗaukaka shashin mutane akan shashi a wajen darajoji. Wannan aka bashi mulki, wannan ba a bashi ba. Wannan aka bashi arziki, wannan ba a bashi ba. Wayanda aka bawa arzikin ma wani yafi wani arziki. Duk arzikin ka sai kaga wani kuma yafi ka. Idan talauci kake fama da shi sai kaga kafi wani dama dama. Kaga Allah ta'ala ne yake rabonsa, sai ya ba wanda ya ga dama. Idan ya baka mai yawa ba wai ya fi son ka akan sauran ba ne, a'a, ganin damansa ne. Idan ya baka ɗan kaɗan ba wai baya son ka ba ne, a'a, ya ga dama ne ya baka ɗan kaɗan ɗin. Akwai kuma hikiman da ya sa wannan ya bashi mai yawa, wannan kuma ya bashi ɗan kaɗan. Duk abin da halin da ka samu kanka, Sai ka gode wa Ubangiji subhanahu wataala. Musamman Allah ta'ala ya yi ka musulmi, babu wata ni'ima da ta wuce wato ainihin ko ta kai ni'imar musulunci. A cikin suratul Isra, Ubangiji ta'ala ce: "Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura." Ubangiji ta'ala ce ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da a ce kafuran nan ku ne kuka mallaki taskoki na arzikin Ubangiji na, da kun kame kun ki bayarwa. Da a ce arzikin duniyan nan gaba ɗaya na hannun kafurai ne, za su ba musulmi ne? Ba za su ba musulmi ba. Ubangiji ta ce da sai su kame khashiyatal infaq domin tsoron kasu bari ya ƙare. Allah ta'ala ya ce ɗan adam mai rowa ne, marowaci ne. Shi yasa idan ka je ka kai tawakkali ga Allah, ka je ka nema, sai Allah ya baka. Ba ma kafurai ba, ko da musulmai ne ka dogara da su wai su ne masu azurta ka, to ka sha wahala. Ko musulmi, komin imanin mutum, a ce wai da shi ka dogara shine zai baka arziki, to ka sha wahalan duniya. Ka dogara ga Allah ta'ala, Allah shine mai bayarwa, shine wanda in ka nace masa da roƙo ma daɗi zai ji. Ka nace, Allah yana son mai nacewa wajen roƙonsa, amma ɗan adam idan kana roƙonsa sai fushi da kai, kuma bai zai iya da kai ba, bai zai iya ba, abun ba nasa ba ne ma, domin yana bayarwa ne yana tsoron kan nasa ya ƙare. Amma Allah ta'ala shine mai arziki. To duk wanda ya dogara ga wani, to sai Allah ya bar shi da wannan kuma ya je ya sha wahala. Amma in ka dogara ga Allah, sai Allah ta'ala ya baka mafita. To shine Ubangiji ta'ala ya ce da a ce taskoki na arzikin Allah, sito sito na arzikin Allah suna hannun kafurai ne, da su kame ba za su bayar ba, domin ɗan adam marowaci ne. Ɗan adam asalin sai zama mai rowa, sai dai in Allah ne ya taimake shi sai ya zama mai bayarwa. So da haka shedan ake yaƙa sai mutum ya zama ba marowaci ba. Kamar yadda asalin ɗan adam azzalumi ne, sai ya yaƙi shedan ne zai zama ba azzalumi ba, amma ransa yana son zalunci. Amma idan ka dage ka bi Allah, ka yi addu'a, ka yaƙi shaiɗan, sai ka zama adali ba azzalumi ba. To haka nan rowa, sai ka yaƙi shaiɗan kafin ka zama mai iya bayarwa, in ba haka ba ba za ka iya bayarwa ba. Sai Ubangiji ta'ala ce am yahsuduna nasa, ko ka karanta? Allah ta'ala ce am yahsuduna nasa, ko dai Yahudawa suna yi wa mutane hassada ne alama atahumullahu min fadlihi, a bisa abin da Ubangiji ta'ala ya ba su na falalansa. Ya ba manzo sama annabta, suna masa hassada ne? Ya ba musulmi imani, suna yi wa musulmi hassada akan imanin da Allah ta'ala ya ba su. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, Ubangiji ta'ala ce mun bawa jikokin Annabi Ibrahim littafi wal hikimata da hikima, shine ilimi da annabta, wa atainahum mulkan azima, kuma mun ba su mulki mai yawa. Amma duk da haka Yahudu ai sun musu tawaye, faminhum man amana bihi, daga cikin su akwai wanda suka yi imani da wannan falalan, wa minhum man sadda anhu, daga cikin su akwai wanda suke toshe wannan hanyar ba su yadda da ita ba. Wa kafa bi jahannama sa'ira, wutar jahannama ta isa mai kuna wanda za a azabtar da kafurai da ita. Anan Allah ta'ala yana gaya mana halin Yahudu da kafurai cewa suna hassada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa annabtan da ya bashi, sannan suna yi wa muminai kuma hassada a bisa imanin da suke da shi. To saboda haka ka sani hassada har imani ana masa hassada, har imani ana hassada a kansa. Asalin hassada shine tamanni zawalin ni'imati anil ghayr, kai burin ni'ima ta gushewa wani, shine ake cewa hassada. Allah ya ba mutum arziki, ka dinga burin ya talauci. Ya ba shi ilimi, ka dinga burin ya zama jahili. Ya ba shi mulki, kai burin ya gushi. Ya ba shi alfurma da ɗaukaka, ka ji haushin wannan ɗaukakan, kai burin ta shige, babu gaira babu dalili. Wannan shine ake cewa wato ainihin hasada. To duk wata ni'ima ana mata hasada. Shi yasa manzo sun ya ce ista'inu ala qada'il hawa'ij bil kitman fa inna kulli dhi ni'matin mahsud. Ku nemi taimako wajen biyan bukatunku da ɓoyewa. In kana neman wani abu na alheri ka ɓoye, sai ka same shi kafin ka bayyana, domin dukkan ma'abocin ni'ima abun yi wa hasada ne. In ka ga ba a maka hasada, to kai ba komai ba ne a cikin al'umma. Amma in kai wani abu ne, dole sai ka sami maka hasada. Ko tsoron Allah kake da shi, wani sai ya maka hasadan tsoron Allah. Don me yasa ka zama mai tsoron Allah mutumin kirki? Shi burinsa ka lalace kai ma kamar yadda ya lalace. Ballantana a ce arziki ne an ganka kana walwala, wannan ma mahasadanka za su yi yawa. So da haka duk wani wanda Allah ya bashi ni'ima, to akwai mahasada a tare da shi. In ko baka son a maka hasada, to sai dai ka talauta kanka, Ka walakanta kanka, ka zama ba komai a cikin al'umma ba, to nan kan ba za ka samu masu maka hasada ba. Amma in dai za ka nemi daraja, ka nemi ɗaukaka ko ta addini ne, sai ka samu wanda yake maka hasada. Wa shakauta min zulamin wushati wa lam tajid za su'dadin illa usiba bi hussadi, ma zilta ya sibt al-kirami muhassadan wattafihu al-miskini ghairu muhassadi. Yace kana ta kokawa, ana ta kawo gulmanka, ana maka hasada. Yace to ai ba za ka taɓa samun mutum mai shugabanci ko mai wata ni'ima da ɗaukaka face ana masa hasada. So da haka ba za ka gushe ba ya kai mai daraja ana maka hasada. Yace attafihul miskin, attafi shine wanda bai da kima, bai da komai, miskini. Yace ghairu muhassadi, wannan ba a masa hasada. So in kaga ba a maka, to kai ba komai ba ne a cikin al'umma. To amma hasada kuma, kamar yadda Bahaushe ya ce, hasada ga mai rabo taki ne, kar ka damu da ita. Idan ka ɗaga hankalinka cewa wasu suna maka hasada, suna adawa da kai, ayya, ka sha wahala a rayuwa. Sai kullun damuwanka ta ya za ka kare kanka daga hasada, ta ya za ka kare kanka daga abokanin gabanka. Shikenan kullun cikin damuwa, ka kwana baka yi bacci ba, ka je ka shiga wajen 'yan tsubbu su dinga wahalar da kai, su ce wallahi an sa ka a gaba sai ka tsaya, su je su ci kuɗinka, su yi maka 419, har ka koma wajen bokaye, ka je ka yi asaran imaninka da sallolinka. Ai an sa ni a gaba, wallahi akwai maƙiya, su ƙara ruɗa ka su ce lalle ko an sa ka a gaba, wallahi akwai wanda suka sa ka a gaba, dole sai ka tsaya, har ka tafi wurin masu tsafi. Shikenan ka yi asaran imaninka kuma ka rasa kwanciyar hankali da nitsuwa a rayuwarka ta duniya. Duk wanda yake damuwa da irin wannan abu bai da nitsuwa. To tunda dai kowa yana da mai hasada, me ya dame ka? Me mai hasadan zai ya isa ya hana abin da Allah ta'ala ya niyan ya baka? Ya isa ya hana ne? Ya isa ya tsora maka bala'in da Allah ta'ala bai kaddara maka shi ba? To kai tawakkali ga Allah. Amma mutane da yawa wallahi malam suna cikin rudu, wai suna da makiya. Sai mutum ya damu, wallahi yana da magauta, magauta sun sa shi a gaba. To ai wani sun ci riba akan ka ai, tunda har ka damu da su. Masu hasada sun sa ni a gaba, wallahi ina da mahassada, shi yasa nake kaffa kaffa. Shikenan sun gama da kai. Amma da za ka ɗauka babu su kwata-kwata a duniya, kana da shi ɗin, amma ka ɗauka baka da maki, baka da mahasadi, ba mai maka hasada, ba mai maka ƙiyayya, wallahi za ka kwanta kai bacci ba abin da ya shafe ka. Kuma ba wanda ya isa ya zo ya ɗauke ka wawa, ya zo ya maka 419, ya cuce ka, ya ɗaga maka hankali, ya karɓi dukiyanka, ya ce wai yana maka wani aiki domin ka ga bayan maƙiyanka. Wannan ya ɗauke ka baka san me kake yi wani. Kai tawakkali ga Allah, wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Shikenan magana ta kare. Wallahi da mutane za su dogara ga Allah da sun futa. Ai in kai tawakkali ga Allah, sai Allah ya yaƙi maƙiyin naka ma. Sai ya zama yana me? Yana yaƙi da Allah ne. Don manzal sama ya ce, Ubangiji ta ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yake gaba da masoyina, to ina sanar da shi akwai yaƙi tsakanin shi. In dai kai tawakkali ga Allah, kai masoyin Allah ne, duk mai gaba da kai yana gaba da Allah ne. Allah yana sanar da shi sai ya yaƙe shi, akwai yaƙi tsakaninsa da shi. Ba shi kenan ka huta ba? Amma in ka dogara da bokaye ko da malamai, a'a, su ne za su yi maka addu'a, su za su rubuta maka wasu abubuwa, ka je kai tai kana ta fama. Wallahi malam za ka ji tausayin al'umma. Idan ka je aikin haji sai ka ga wani da tarin takardu, malamai suna walar da shi, ya karanta wannan, ya karanta wannan, wai maganin makiya da mahassada wanda suka sa shi a gaba. Shi bai tsaya ya bauta wa Allah ta'ala yadda ya kamata ba, yana nan wai yana fama da makiyansa da mahassadansa. Tun za ka samu kwanciyar hankali, addinin ka ya tafi daidai ko rayuwanka ta tafi daidai? A je a dinga wahalar da kai, a hana ka bacci, a hana ka kwanciyar hankali, kuma arzikin kullum baya baya zai dinga yi, baka da nitsuwa. To amma in ka dogara ga Allah, Allah sai ya isan maka. To Yahudu su ne iyayen hasada, har imaninka ana maka hasada da shi. Kuma a mu ɗin ma a cikin mu akwai irin wannan. Wallahi wani zaka ga yana jin haushin mutanen kirki. In dai zaka yi addini nan, wallahi wani ji yake kaman ya buge ka. Saboda me? Saboda shi bai samu yayi ba, yana maka hasada, har lahiran ma yana maka hasadanta. Kar ka je ka shiga aljanna shi ya tafi wuta, gara ku tafi wutan kawai gaba ɗayan ku. To irin wannan duka ba a sauraron su. Ka je ka riƙe addinin ka, ka riƙe Ubangiji subhanahu wataala. Idan ka yi haka, ka ci riban rayuwarka ta duniya. Allah ta'ala ya ce ya bawa Annabi Ibrahim da alayensa, su ne jikokinsa, ‘ya'yansa da jikokinsa, ya ba su falalansa, ita ce wato ainihin annabta, kamar Annabi Ismail, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, irin su Annabi Yusuf. Dukkanin wayannan annabawan Allah ne wanda Allah ta'ala ya ba da kissansu. Kuma ya ce wa atainahum mulkan azima, mun ba su mulki mai girma, kamar Annabi Dawud da Annabi Suleiman alaihimus salam.
Saboda haka wa'annan an ba su annabta kuma an ba su mulki. Annabi Dawud sarki ne kuma annabi ne, haka Annabi Suleiman sarki ne kuma annabi ne. To sai annabtan tana haɗuwa da arziki kuma tana haɗuwa da mulki. Shi yasa malunta takan iya haɗuwa da arziki da mulki. Ba mamaki wane ka samu sarki ne kuma malami ne, ko shugaban ƙasa ne kuma malami ne, ko kuma mai kuɗi ne ya fi kowa kuɗi a garinsu amma kuma malami ne. Allah ta'ala na iya haɗawa mutum haka. Annabi Suleiman kowa ya san mulkinsa, mulki ne da aka bashi wanda ba a bawa kowa ba. Haka ya roƙi Allah ta'ala ya ce, ya Allah ka bani mulkin da ba za ka bawa kowa a cikin halittunka ba. Shi yasa manzo sama wata ran da ya kama shaidan ya shaƙe shi, ya ce wallahi ya so ya kira yara a cikin garin Madina su zo su yi wasa da shi, su masa wasan biri. Sai ya tina fa Annabi Suleiman ya yi addu'a ya ce Allah ya bashi mulkin da bai zai bawa kowa ba. Sai ya bar Annabi Suleiman ya ci gaba da mulkin sai ya sarrafa aljani yanda ya ga dama. In ya ce su yi gabar su yi, su ne masu masa hidima. Ku tona min kogi, ku kera mini manya-manyan tukane, ku yi kaza, ku yi kaza, yana ba su umarni. In ya ce ku tsaya a nan kar ku gusa zuwa sati ɗaya ba inda za su je. Kaga mulki kenan Ubangiji ta'ala ya bashi. Amma manzo Allah ya sama an bashi zabi, aka ce kana son ka zama annabi bawan Allah kawai ko kuma ka zama annabi sarki, wanne ka zaɓa? Mala'ika Jibril sai masa ishara ya ce tawaba, ka kaskantar da kanka. Sai ya ce ya zaɓi ya zama annabi bawan Allah kawai, ba buƙatar mulki. Shine sai ya zama annabi bawan Allah. Amma da ga dama za a bashi mulkin da ya fi na Annabi Suleiman. Shi yasa ba kalman da yake so kaman ka ce masa Abdullahi bawan Allah. Allah ta'ala kai ta kiransa a Qur'ani, subhanallazi asra bi abdihi wa annahu lamma qama Abdullahi. Kaga bawan Allah kenan. Yace la tutruni kama atratin nasara almasih ibn Maryam fa inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Yace kar ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yanda nasara suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa alayhi salatu, suka ce Allah ne, suka ce dan Allah ne. Yace ina sanar da ku ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah manzon Allah, in kun faɗi haka ma ni kun yabe ni. Saboda Ubangiji ta'ala ya bashi wannan siffa ɗin. To sai Allah ta'ala ya ce daga cikin su Yahudu, faminhum man amana bihi, daga cikin Yahudawa da Nasara akwai wanda suka yi imani da shi. Sai malamai suka yi saɓani waye shi ɗin. Wasu suka ce daga ciki akwai wanda suka yi imani da al-itiyanu bil fadli wal in'ami. Ba an ce an bawa Annabi Ibrahim da jikokinsa ni'ima ta annabta da ta mulki. To daga cikin Yahudu akwai wanda suka yi imani da wannan, sun yadda Annabi Ibrahim annabin Allah ne, Annabi Ishaqa, Annabi Ismail, Annabi Yusuf, Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, duk annaba ne kuma Allah ya ba su mulki. Wasu sun yi imani da wannan. Amma daga cikin su wa minhum man sadda anhu, daga ciki kuma akwai wanda suka ƙi su yi imani da hakan, kai cewa ma suke ba haka al'amarin yake ba. Haka wasu malamai suka fassara. Wasu suka ce a'a, fa minhum man amana bihi, daga ciki akwai wanda ya imani da shi, to shi ɗin nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin Yahudu akwai wanda suka yi imani da manzon Allah sama, kaman wa? Kaman Abdullahi bin Salam, kaman Salmanul Farisi. Manzon Allah sama ya ce da imani yana kan tauraro a sama da za su je su ɗauko shi. Daga cikin su kuma akwai man sadda anhu, kamar irin su Ka'ab bin Ashraf, wanda ba su yi imanin ba kuma suna hana a yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna bi yin iya ƙoƙarin su yanda ba za a imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To dukkan dai ayan za ta iya ɗaukan dukkan ma'anoni guda biyu din. Ubangiji subhanahu wataala ya ce sun kasu kashi biyu, akwai wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma wanda ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma ya ce wa kafa bi jahannama sa'ira, wanda suka buturcen suka kafurcen to su sani fa wutar jahannama fa ta isa ta zama mai ƙona mutum, ta isa ta zama mai buruwa. Shine ma'anan sa'ira, ai musa'ara, wuta ne da aka kunna ta take da ƙuna. To waɗanda suka yi imani da manzo sama su ne ‘yan kaɗan, wanda suka yi ƙi imani da shi suka masa saddu su ne masu yawa. To wannan su za su tafi wuta. Don Allah ta ce faminhum mutadin wa kathirun minhum fasiqun. Daga cikinsu akwai waɗanda suke shiryayyu, amma mafi yawancinsu kuma fasikai ne. To waɗanda suke fasikan nan su ne Allah ta'ala zai ƙona su da wutar jahannama mai buruwa, saboda taurin kansu, saboda fasikancinsu, saboda ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wutar jahannama Allah ya ambace ta sa'ira saboda buruwan da take yi.
Wato irin ƙuƙunan da take yi. Ya zo a hadisi isnadinsa mai rauni, ya ce an kunna wutar jahannama shekara 1000 ana kunna ta hatta marra hatta zama ja. Sannan aka yi shekara 1000 ana kunna ta hatta yabdar, hatta zama farasol. Sannan kuma aka yi shekara 1000 wa uqidat alfa sanatin hatta swaddat wa hiya sauda'u muslima. Aka yi shekara 1000 kuma ana kunna ta ta zama baƙiƙirin. Manzo sama ya ce hiya ita baƙa ce kuma mai duhu. Wato shekara 1000 nawa kenan? 3000 kenan ana kunna wutar jahannama. Aka kunna ta ta yi ja shekara 1000, aka sake kunna ta ta yi baƙi, abin nan ta yi fari shekara 1000, aka ci gaba da kunna ta shekara 1000 har ta zama baƙa ƙirin. To kaga sai tana da bambanci da irin wutan duniya. Wutan mu ja ce ko? Tana nan a matsayinta na farko ne. To shi yasa manzo Allah sallallahu da yake siffanta wato wutar abun nan, wutar lahira ita ce wutar jahannama, ya ce narukun hadhihi ma yuqiduhu Ibnu adama juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Wannan wutan da ɗan adam yake kunnawa, to ku sani fa wani yanki ɗaya ne daga cikin yanki 70 na wutar jahannama. Wato an kasa wutar jahannama 70 ne, wutar duniya ta ɗau ɗaya. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah innaha lakafiya, ai wutar duniya ma ta isa azaba. Sai ce innaha fuddilat alaiha bi 69 juz'an kulluhunna mithlu harriha. An fifita wutan lahira akan wutan duniya da ninki 69. Wato wutan lahira ta fi wutan duniya zafi da ninki 69. Ka duba wannan ninkin ba ninki. Yanzu a nan duniya a ce ka sa yatsanka kawai a wannan wutan, zaka iya ne? Dole zaka ɗage, ba ka san lokacin da zaka ɗage ba. To wutar jahannama ta ninka ta sau 70, kuma a nan ne da a sa dukkan wanda ya kangare wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wuta ce mai zurfi, zurfinta ya kai inda ya kai. Manzo Allah sa suma wata ran ana zaune, kamar yadda Abu Huraira ya ce suna zaune da manzo sama sai suka ji wani ƙara. Sai manzo sama ya ce kun san me wannan ƙaran? Sahabbai suka ce ba su sani ba. Manzo sama ya ce wani dutse ne aka jefa a wutan jahannama tun shekara 70 da ta wuce, har yanzu dutsen yana tafiya, sai yanzu ne ya kai ƙarƙashin wutar jahannama. Shekara 70 fa dutse aka jefa shi yana ta tafiya, yana ta tafiya. To a ciki fa da a sa kafuri, za a sa mai sabon Allah a cikin wannan zurfi. Idan mutum munafiki ne kuma can ƙarƙashin ƙasan da a sa masa ainihin wannan wuta ɗin, abin nan za a sa shi a cikin wutan jahannama. Sai Ubangiji ta'ala ya ce innal ladzina kafaru bi ayatina.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Ubangiji ta'ala ce innal ladhina kafaru bi ayatina, tabbas waɗanda suka kafurcewa ayoyinmu, saufa nuslihin nara, da sannu za mu sa su a cikin wutar jahannama. Wato duk wanda ya kafurcewa ayoyin Ubangiji shine Alqur'ani, to sakamakon sa wutar jahannama ne. Saufa nuslihin nara ma'ana za mu shigar da su wutar jahannama ko mu ƙona su. Kullama nabidat juluduhum, duk lokacin da fatunsu suka difu suka nuna, Allah ta'ala ce baddalnahum juludan ghairaha, sai mu canja musu wasu fatun daban, liyazuqul azaba, don su ɗanɗana azaba. In abu ya ƙone ƙurmus kan zai ji zafi ne? Bai zai ji ba. To sai in ya ƙone sai a sake wata sabuwar fatan don su ɗanɗana azaba. Inna Allaha kana azizan hakima, Allah mabuwayi ne, ba abin da ke gagaransa, kuma mai hikima ne a cikin ayyukansa. To wannan Ubangiji ta'ala yana gaya mana yadda ake azabtar da wato ‘yan wuta, yadda ake azabtar da kafurai da waɗanda suka shiga wutar jahannama. An ce kowane kafuri kaurin fatarsa, wato ko kuma fatarsa guda 100 ne, yana da fata guda 100. Tsakanin kowane fata da fata kalan azaban da ake masa daban ne. Fatar jikinsa sau 100 za a ninka ta, kuma kowane azaba kalansa daban. Hadisi ya zo a cikin sunan na Tirmizi, ya ce inna ghilza jildil kafiri 42 zira'an wa anna dhirsahu mithlu udin wa anna majlisahu min jahannama kama baina Makkah wal Madina. Hadisi ne ingantacce.
Manzo sama ya ce kaurin fatan kafuri idan ya shiga wutar jahannama zira'i 42 ne. Kaurin fatansa kawai don wutan ta ci yanda ake so, zira'i 42. Sannan kuma haƙorinsa kawai, wannan haƙorin da yake cin abinci da shi, kaurinsa kamar dutsen Uhudu, kaurinsa kamar dutsen Uhudu. Wurin zamansa kuma inda yake zaune a wajen abin nan inda yake zaune a cikin wutar jahannama, faɗinsa ya kai tsakanin Makka da Madina. Tsakanin Makka da Madina kilomita 450 ne, haka faɗin inda yake zaune. Dala ya girman jikinsa yake. Allah ta'ala ya gina jikinsa don wutar jahannaman ta ci sosai yadda ya kamata. Inda a yanda yake a duniyan nan aka jefa shi, ai take za ta kurmushe shi. To wannan shine abin da yake jiran kafirai. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu riƙe imaninmu. ‘Yan wuta Allah ta'ala yana girmama halittansu domin wuta ta ci yadda take so. Ya zo a hadisi, ya azumu ahlin nari fin nari hatta inna baina shahmati udhuni ahadihim ila atiqihi masiratu 700 amin. Ana girmama jikin ɗan wuta har ya zama tsakanin farfajiyan kunnensa da kafaɗansa tafiyan shekara 700 ne. Tsakanin kunnensa kawai da kafaɗansa tafiyan shekara 700, ya girmansa yake. Wuta ta ci yanda take so. Ubangiji ta Allah ya kare mu daga sharrin wuta. Saboda haka dole ne mu ji tsoron wutar jahannama, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanadi azaba mai tsanani a cikinta. Abin da zai sa ka tsira daga wutar jahannama shine ka gyara imaninka, ka gyara halayenka, ka guje wa shirka, ka guje wa sabon Allah. In ba haka ba makomar ka wutar jahannama ne. Ubangiji ta'ala ya kare mu da karewansa. Allah ya kara mana tsoron Allah, ya kare mu daga wutar jahannama. Allah ya kara mana imani. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.